عليه وسلموا تسليما. Masha Allah, na ɗana.
Alhamdulillah. Ai, yanzu abin da za mu yi ba, in Allah yadda, a daina sallah a can. Za mu cicciɓo ka ne kawai. Eh, ka dawo sallah a nan. A dawo mana wurin zaman ka. Na'am. Bismillah. Suratul Kafirun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna fara miƙa godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa kuma mai komai, wadda bisa yaddarsa ya ƙaddari rayuwarmu ga kaiwa wannan ini mai tarin albarka, wadda in ba manta ba, 22 ga watan 10, 1440 da ko da ɗaya, 21 ga watan 10, 1447. Wannan ana yi wa masu ƙoƙarin yin sittu Shawwal tinatarwa da ishara, in kana da niyya ya kusa ya zobe, domin ko yau ka kama, gobe in Allah kai mu dan ba kai ba, kaga rige-rige za ku yi. Da an ɗan yi nawa kwana uku biyu nan gaba suka shige, magana ya ƙare. Ya subuce, sai kuma in Allah ya kai mu baɗi mai rai. Allah ya ba mu ikon gabatarwa, wanda duk bai samu dama ba, Allah ba shi iko yi. Wanda ya yi kuma, Allah ya karɓa mana, ya ba mu ikon dacewa. To, ya zo daidai da lissafi na Nasara, watan 4 na da kwanaki nawa? 9 ga watan 4, 2026. Wadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan dare duk abin da yake ɗauke da shi na alkhairi, Da abin da ke baya ga shi, Allah ka taimaka mana, ka mana muwafaka ciki, kuma da dukkan musulmi duk inda yake, ya Allah. Bala'un da ke kumshe a cikin wannan dare da abin da ke baya ga shi, Allah ka taimaka mana, ka tsare mu, ka tsare dukkan musulmi. Ƙasar mu, ya Allah, muna roƙonka ka taimaka mana, ka ƙara mana zaman lafiya, ka ƙara mana walwala, ka ba mu ikon tsayuwa mu yi domin ka, kuma ka taimake mu ka karɓa mana. Domin in babu zaman lafiya, maganan ibada a yi ta a natsi babu, ba zai yiwu ba. Natsuwa alkhairi ne ga musulmi, zai samu daman ya bauta wa Allah. Wannan shi yasa Allah da ya buga misali a garuruwa da yawa da ake musu hare-hare, ba su da zaman lafiya, sai Allah ya tunatar da Qurayshawa, ya ce musu, kai, akwai ni'imomi guda biyu da na muku manya-manya, a kansu kaɗai kar ku kuskura ku haɗa ni da wani. Allah ya ce li'ilafi Quraish.
لإيلاف قريش.
Na'am.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Falyabudu.
فليعبدوا رب هذا البيت. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Kaga wayannan ni'imomi manya-manya su ne mahallin shahid anan. Allah ya ce na ciyar da ku daga yunwa, garuruwa daban-daban suke ɗebo abinci su kawo garin Makka, duk da ba kwa noma a lokaci. Ruwan saman ma a wata shekara bai fi sau biyu za a yi ba kwata-kwata, amma ƙoshi na tare da su. Ya ce kuma na amintar da ku daga hare-hare. Tun a zamanin jahiliya Makka ba a mata hari. To da Allah ya taimake mu, ya sauwaƙa mana abinci, ya taimake mu, ya tsare mu daga bala'un hare-hare, to wajibi ne mu gode wa Allah, mu ci gaba da bauta masa, kuma mu ci gaba da roƙon inda hare-haren suke ma Allah ya kawar da su, saboda ƙasar in ya same ta, kaga ya sami kowane gefe. Allah ya sauwaka mana. To insha Allah za mu ɗora akan wannan sura, Suratul Kafirun, surar da aka ambaci bayani tsakanin yanke hulɗa musulmai da kafirai. Ba wai an ambaci kafirai a ciki don suna da wata martaba ba, ko wani anini ba su da shi. Allah zai ambaci wani a Ƙur'ani, ga sunansa ƙarara, amma ya bonu ɗan wuta ne. Ga sunan ratata. Fir'auna sau nawa aka kira shi? Wajen 80 da wani abu, amma duk kiran, duk inda aka kira shi, a ya bonu yake karewa. Da haka Allah na saka sunayen wa'annan surori ta yadda ya ga dama. Wani wuri ya sa mutum, wani wuri ya sa dabba, wani wuri ya sa ƙwaro, wani wuri ya sa waye, wani gashi nan dai. Hatta su malam zuma ma sai da aka ambaci sura. Sura ma mai yawan tsayin ainihin ayoyi. Nahal, kudan zuma ne. Tururuwa, an yi koi sunan ta a cikin sura. To nan kuma fa kafiran an ambace su saboda babu hulɗa, tunda kafirci suka zaɓa har abada, an kaje za ka yi hulɗa da su, to sai dai a yi ɗayan biyu: ko dai ka lalace ka zama kaman su, ko kuma ka zama mai musulmin da bai da amfani a musulunci, ko baka zama kaman su ba, suna ne kawai za ka rage da shi. Don ko mutum bai kafirta ba, zai zama kamar suna. In an kawo wasu ayyuka na musulunci masu ka kana jin nauyi, ana fatattaka irin wa'annan abubuwa. Ca ba yanzu an ci gaba, wannan wayewan mu ya ɗara haka. Akwai wayewan ku da zai sa a kasa bayyana kafircin mai kafirci, ko kuma ku yi yarjejeniya a tsakanin su, maganan babu komai, a komai na nan inda akwai kafirci. Kuma kada mu manta, kowace sura ana jin sunanta ga bakin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda ka san wannan ambatonta da wannan sura, an ji wannan abu a bakinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ainihin wato aka tafo da bayani cewa manzo ya ga wani mutum yake cewa, "Ya kai bawan Allah, shin kana tare da Suratul Kafirun tare da kai?" Kaga kenan an ji a bakinsa, zaka kuma iri yadda take sura ɗin. Makiya ce, ko ma dai a'a madaniya ce. Kowane hali a nan wahiya sittu ayat, ayoyinta shida. Sannan ba wai Suratul Kafiruna kaɗai ba misali, wa tusamma aidan, akwai masu iya kiranta har yanzu wato da Suratul Mu'abada, yanke tsakani ba ni ba kai, wato an tatabarra'a minhu wa yatabarra'a min, li sababi me? Li sababi ibadatillahi tabaraka wa ta'ala. Sannan har yanzu wasu suna laƙaba mata Suratul Ikhlas, kamar yadda ka san Suratul Ikhlas na asali, wannan ma suna jingina mata wannan, Allahu alam. Amma me dalili? Li'annaha, domin ita tana cikin tsarkake bawa a wajen addininsa, ya tsaftace shi, sannan kuma ya gusa daga kafirci, kamar yadda Suratul Ikhlas ta kawo. Sannan har yanzu a cikin ƙa'ida, kowane lokaci akan ambaci bayanai, aka ce sabab na nuzul, akwai wakilai na kafirai Qurayshawa, aƙalla mutum huɗu ko biyar sun wakilta su suka samu manzo sallallahu alaihi wasallam cewa, "Ya Rasulallah, ana ɗaga maka ƙafa saboda ganin wasu suna ganin kai ɗan asali ne, wasu kuma suna ganin cewa suna jin nauyin babbanka, wasu kuma suna ganin cewa kana maraya ka tashi, bai kamata a matsa ma ba, amma abubuwan nan da kake hurtawa sun yi tsauri." Amma Ƙuraishawa suna baka shawari, ka daure, mu yi riba daidai, mu mun yadda duk yadda muke son allolinmu, mun yadda za mu saryar da haƙoƙinsu na rabi. Idan mun ɗauka kwana ɗaɗɗaya ne, ko sati ɗaɗɗaya ne, ko sati bibbiyu, ko wata ɗaɗɗaya, kai ko shekara ne, za mu daure. Mu mun yadda za mu haɗu mu bauta wa mahaliccin kan nan shekara iya so guda, duk tsayin kwanakin allolinmu mu jingine su, kai kuma ka dawo, mu kuma mu yi nasu na shekara ɗaya ko wata ɗaya. In aka yi haka mun yi balas. Mu mun yadda duk da mu ne manya a gari, mun yadda mun saryar da wannan. Kai a matsayinka kai ɗaya ka zo da wannan abu. Allah ya ce masa, "A'a, ya Rasulallah, ka ce ya ku masu kafirci," kamar yadda shi ne zai iya zamewa mahallu shahid. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu da kafirci. Wa mawdu'uha raisi, abin da surar take karantarwa shine gashi nan, adamu tasama fi din, babu sassauci na ajiye mu yi naka tukun, babu shi a musulunci. Domin babu sakan ɗaya da Allah ya yadda maka ka fita sannan ka dawo bayan sakan ɗin, babu shi. Dama inna Allah astafa lakumud din, don haka fala tamutun illa wa antum. To yana iya yiwa idan kai tasamuhi ka ajiye, a cikin ɗan awa ɗayan da ka ajiye, ko awa 2, ko kai minti 10 ma, mutuwa ta zo maka, sai mutum ya mutu ba musulmi ba. Dama kuma an ce fala tamutunna illa wa antum muslimun. Abin da ake buƙata, kamar igiya ce, kun sani an zuro ta, babanmu aka sauko da shi da mu duka. Amma Allah ya faɗi ke cewa, "Qulna ihbitu minha jami'an."
قلنا اهبطوا منها جميعا. فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce, Annabi Adam, da kai da matarka da zuriyarka ku yi ƙasa. An yafe maka komai ya ƙare, amma dai ku bar nan. Aka cicciɓo mu, aka sauko da mu. Tafiyar da aka yi da mu Tafiya ta shekara 500 biyar sau 14. Aka zo aka sauke mu, muna can tsitso bayan tsitso, tsitso bayan tsitso. Amma fa duk dama sai da aka tara mu muka yi alkawari kam, aka shigar da mu cikin tsitson nan iyayenmu maza, sai aka sauke mu. Aka ce to amma fa za a zo muku da shirya, wanda ya bi zai dawo nan, wanda bai bi ba ya bar nan kenan har abada. Allah ka tsare mu. To menene za a zuro? In aka ce ma kamar rijiya ne, ai ya kamata hankali ya ɗauka igiya za a kawo. I akwai igiyar ai. La ikraha aka ce fi dini kad menene?
لا إكراه في الدين. قد تبين الرشد من الغي. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها.
Wallahu sami'un.
والله سميع عليم.
To ga igiyar nan an zuro muku daga can sama ta sauko nan. Ku ratayu da ita, kai kulli biyar a jikinka da igiyan nan, duk sanda aka ja ka ko da daddare ko da rana kana ɗaure sai a ɗaga da kai. Ita ce kalmar shahada. Wanda ita dama buniyal Islam ne ala khams, ita ta tattari da abin. Duk sanda ko kana bacci kana kulle da jikinka da kalmar, igiya ce da an ja ba za a shaurare ka ba, za a baka shawari ba, amma duk sanda za a ja ya zan kana ɗaure ne sai a ja ka kawai, to ka yi rabo sai ka koma gida. Amma in ba haka ba kam, aka same ka kana kwance gefe aka ja igiyar baka iya ta ba, ai magana ya ƙare, sai buzun mutum. Ka san a lahira babu lalama, ba da haƙuri, ko dai wuta ko kuma zaman lafiya. Allah ya tsare mu da azaba. To wannan shine aka ce fa'idar da take karantarwa a nan. Ita surar ta fara bayani, ta ambaci matsala irin na kafirai da masu shirka, masu tsafe-tsafe, masu tsubbace-tsubbace, masu duba, masu bugun ƙasa, domin arraf da sahara dukansu su ne masu wannan dakon kafirci. To duk wanda zai kaikaya ma ya daso ya sace ma imani, ka yanke hulɗa da shi, ba kai ba shi. Li'annaha tusa'id qari'a, domin tana taimakawa mai karanta ta, idza amana bima fiha, iya imani da abin da ke cikin ta, wa amila bima iqtadat, yayi hukunci da abin da ta hukunta, bi qadri taqatihi, gurgudun iyawansa, yunjihi Allah tabaraka wa ta'ala, Allah zai tsiratar da shi. Yana yin ta yadda da ita, ya tsira daga kafirci. Wanda ya tsira daga kafirci kuma ya tsira daga me? Ya tsira daga wuta. Allah ka tsiratar da mu. Na'am, bismillah, bismillahir rahmanir rahim, muje.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قل يا أيها الكافرون.
Subhanahu wa ta'ala ya fara surar kamar yadda yake fara sauran surar da ke, illa sura ɗaya da aka kawo ta babu bismillah a farkonta. A yadda duk ga abu ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ke umurtan sa abin a haka ya zo a tsare, ba wai sun ra'ayi ba ne, tsari ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da suka zo suka tambaye ka kai sassauci ya Rasulallah, ku bauta wa gumakansu ko wata ko shekara ko sati, su dawo ku bauta wa Allahnka, ka ce musu a'a ya ku masu kafirci, ni inda kuka ganni a yanzu la a'budu fi a yanzu hakan nan ba zan bauta wa ma ta'budun abin da kuke bautawa ba, a yanzu ba zan yi ba. Ku sani wannan. Menene kuke bautawa? Min gairi la, wani Allah tabaraka wa ta'ala. Wa taraktumul mustahiqu bil ibada, domin kun bar wanda ya cancanci a bautawa. Wa qad dallani ala zalika wa shari'ati, ni kuma Allah ya shiryar da ni ga wanda ya cancanci a bauta masa da kuma shari'arsa, ya dora ni a kanta. Don haka ba zan bari ba a yanzu in yi abin da kuke yi. Sai ya ce me?
لا أعبد ما تعبدون.
Na'am, wala antum.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
To a yanzu nan kuma halin da kuke ciki, kuna shirye-shirye dare da rana yadda za ku yi da ni. Kuna gani kada na tsole muku ido a Makka, duk da kuɗinku, duk da mulkinku, duk da martabanku.
To kuma yanzu nan da ake ciki, shaidan ba zai iya barin ku ku bautawa abin da nake bautawa a yanzu ba. Wa huwa Allah ta'ala, shine Allah maɗaukaki. Tuwahidunahu wahda, ku kaɗaita shi shi kadai, ghairu mumkin indakum al'an, a yanzu ba za ku iya ba. Li'annakum, domin ku, fi dalalin, kuna cikin bata, allati kanat, wanda batan nan ta kasance, maurusa min ajdadin, kun gado ta daga iyaye da kakannu. Barin abun da ka saba da shi iyaye da kakannu yana da wahala. Mun zo da wani bawan Allah a wata shekara, ya daɗe. Na ce masa, abu kaza ɗin nan da ake yin sa, wane, bai da kyau a shari'a. Ya ce, haba wane, yaya za ka ce bai da kyau? Iyaye da kakanni ana yin abun kafin mu tashi ma ana yin sa, yanzu da ba su gane abun bai da kyau ba. Na ce masa, to ai ba haka dawar garin take ba. Allah na iya fahimtar da wanda ya ga dama ne akan abu. Al'adunmu da yawa irinsu wanda ba su da kyau, amma mun ɗoru a kansu, barin suna da wahala, kuma shi yasa muke shan wahala. Ko da a al'amuran mu'amalan mu haka yake, auratayyan mu haka yake, al'adu ne muka saba da su masu wahalarwa, amma kuma ba za mu iya barin su da wuri ba. Allah ya sa mu cikin masu dauriya su haƙura da duk abin da ba daidai ba, ai haƙuri. To ya ce musu, yanzu ba zan iya bautawa wani Allah ba, kuma a yanzu ba za ku iya bautawa Allah ba. Kaga ai tsakanin su akwai tazara mai tsawo. To nan gaba kaɗan fa, sai ya ce musu, wala antum.
ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Na'am.
لكم دينكم ولي دين.
Taimaka koma aya ta hudun dai, wala ana abidun.
ولا أنا عابد ما عبدتم.
Yawwa.
ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين.
To yanzu ba ya ce yanzu ba zan iya yi ba, kuma a yanzu ba za ku iya yi ba. To gaba kenan mu jira ka. Akwai lokacin da za mu yi tsammani mu jira za ka yadda? Ya ce a'a, wala ana abidun fil istiqbal. Nan gaba ma har mutuwa ta zo mini, ba ni da ran da zan iya bautawa abin nan da kuke bautawa. Kar ku ɗauka akwai ran da za mu zo mu daidaita wannan. Ya ce kuma bari in ba ku labari, wala antum abidun, kuma nan gaban ba za ku iya barin abin da kuke bautawa ba. Li'annakum, domin ku, qad tanasartum, kuna taimakekeniya akan wannan ibadatul awsan, bautawa gumaka wanda ba Allah ba ne ba. Illa man rahimahullah, sai dai cikin ku wasu Allah na riskar da rahamarsa akan su, su musulunta sai su watsar. Amma duk mai kafirci na gaske yanzu ba zai yi ba, nan gaba ma ba zai yi ba. Li'anna Allah yamunnu ala man yasha, Allah na iya kyautarsa na imani ga wanda yake so, wa yurshid man yasha, ya shiryar da wanda yake so, wa yatruka al-kufra, ya bar kafirci, wa istibada, kuma ainihin bautar da kansa wajen ibadatul awsan, bautawa gumaka, aw dalalatil mawrusa, ko ya bar ɓace-ɓace na gadon iyaye da kakanni. Allah in ya baka dama shiryar da kai shikenan. Amma dai wannan shine abin da na gindaya a tsakaninmu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce to shikenan, sako ne dama, bari mu mayar zuwa ga wato ainihin ru'asa Quraish, shugabanni na Quraishawa. Ya ce so menene za su faɗi? Suka dawo suka ce to kad aba Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ya waƙar da duk wannan magana da kuke faɗi. Ya ce yanzu ba zai yi ba, nan gaba ma ba zai yi ba har abada. Suka ce duk da haka dai a sake komawa a naɗa mutum ɗaya, tun da da zuga aka yi kamar mutum biyar, yana iya yiwuwa bai fahimce su ba ne. Aka ce yanzu abin da za a yi, in za ka tura mutum zuwa ga mutum, kana so ya girmama daraja, ya martaba maganan ka, ya fahimce ta, To ka dubi wanda yake ganin kimansa a idonsa. Suka ce, arsilu amma Abu Talib li haddidahu hudud mimma haddadna, ya je ya karanta masa ka'idojin da muka ajiye. Don saboda mu Qurayshawa bai kamata a girman mu da mutuncin mu da darajar mu a rinka yi mana irin wayannan abubuwa ba. Suka ce, sil ila Muhammad ya Aba Talib wa khayyir, narahu yatafawwa mimma la nafqah wala na'rifuhu min asal, walakin in kana shay'un qad massa aqla najma fima bainana hatta nudari wa yasab anhu kullu hadha, wa illa hatta na'tadhira min. Ɗaya kenan. Na biyu, in yuridu fi nafsihi malan li'annahu qad wulida yatima, ja'alnahu aksara minna mala, li'anna kulla wahid min arbabi sarwa yati mimma yanubu an, hatta naj'al huwa aksar min ahli Makka min malin. Wa aidan in lam yakun dhalik wa yuridu jahan aw sharafan aw mulkan, suka ce, awwalan in yuridu mulkan ja'alnahu sayyidan alaina, wa in yuridu jahan biduni mulkin wala malin a'tainahu mafatih al-Kaaba fi yadihi. Intaha al-amr, sil ilayhi wa bayyin. Suka zauna suna jira. Suka ce, farko ka same shi, maganganun da yake faɗi sun girmama Makka, ba wanda ya taɓa faɗi irin wayannan. Amma muna gani tun da bai da gata sosai, in wani abu ne ya shafe shi, za mu nemi masu ba da magani a garin ƙasar Makka nan kaf, sai mun samu inda waraka za ta kai gare shi don ya dawo ya daidaita da mu. Idan kuma ya gagara, muka kashe kuɗi, muka kashe kuɗi, na'tazir alai, duk wanda ya zo sai mu ce kar ku damu, mun nema masa magani har mun gaji, amma wani abu ne ya shafe shi, ba mu cimma burinmu na warakarsa ba, don haka ku yi haƙuri. Kaga nan duk abin da ka faɗi ba zai ba mu tsoro ba. Wannan su ne mahaukata, mahaukata. Aljanun su a kansu suke. Suka ce, to amma har yanzu kar ku manta, ka gaya masa, idan kuma yana ganin akwai talauci ne tare da shi, wannan gaskiya ne, don bai gaji kuɗi ba, to za mu tara mawadatan garin Makka, a tara kuɗi, kowa zai kawo gwargwadon abin da za mu gamsu ya kawo. Kenan in mutum miloniya ne, sai ya kawo miliyoyi. In mutum biloniya ne, sai ya kawo biliyoyi. In mutum mai ainihin ɗaruruwa ne, to ya kawo wasu ‘yan dubbai. Haka za mu bi mu tatse dukiya ga kowa mai ita, sai mun tabbatar da wannan kam ba mai kamanta in an haɗa, sai mu bashi. Idan kuma ba haka ba, yana buƙatar mulki ne, to shikenan, mu mun yadda. Abu Sufyan ma zai haƙuri mu fidda shi kawai mu ɗora Muhammad. Saboda wannan maganganun muna jin kunya a ce a duniyar Qurayshawa an tsiro da wani mai faɗin irin su a tsakaninmu. Saboda Makka ne matattaran duk wasu kafirin duniya. Kuma kowane kafiri a kowace ƙasa ya zo, akwai gunkin su a nan a bakin ɗakin Ka'aba. Yaushe mu ne iyayen gumaka kuma an rusa su a wajenmu muna gani, kuma su ne darajarmu? Suka ce, to amma ƙarshe, kamar yadda aka faɗi, in ba ruwansa da wayannan kuɗi, ba ruwansa da wannan mulki, ba ruwansa da maganan a'a magani, to idan sharaf, daraja, ka san mai daraja matsayinsa daban, yana mai daraja ne, kowa na girmama shi ba don kuɗinsa ba, a sai don martabar da Allah ya masa. Za mu ɗauki makullin ɗakin Ka'aba mu bashi, tunda duk duniya ta kamanta ɗakin Ka'aba ne, ko a jahiliyyar ma. To sai mu bashi, sai wanda yake so ya buɗewa, ya rufewa wanda ya ga dama. Daraja ta ƙare a nan. Daga ƙasa can akwai wani yake cewa, wa in kana yuridu an yatazawwaja imra'atan fi Makkah, walakin asurat alaihi an yukhbirana linatashammara li tazwijihi iyyaha. An wata mata ya gani yana son aure, ya taimaka ya yi bayaninsa, ya daina wayannan abubuwa, mu yi tsayuwar daka, kowa yake neman ta, mu kaɗe shi mu aura wa Muhammad ita, saboda wannan al'amari ya ishe mu a Makka. A cikin wannan kafirci ne. A dama mai kafirci, ai kafirci yake karewa. Kai ne musulmi kuma ya kamata ka kare musuluncinka irin haka. To amma sai a kasa samu. Musulmin shi ma sai a haɗu da shi wani wuri a yi ta rusa musuluncin, ana zaizaye shi yana gani. Ya zama babu, bai amfani ba. To wannan bai girmama wa'annan darajoji ba duka. Ya ce, "Baffa na, ka zo da saƙon Qurayshawa, eh, to bari in baka labari. Law wuliyat shamsu an yamini wal qamar an yasari, ma kuntu atruku hadha al-amr alladhi bada'tu hatta yuzhirahu Allahu aw uhlaka duna." Ka isar musu da saƙo a Makka shine ƙarshe. Ba maganan kuɗi ko wani abu ba, ka san rana ita ce dukiyar duniya duka. In babu rana akwai mai shago? In ba rana akwai mai garken saniya? In ba rana bata fito ba akwai mai gari? Duk ba rana ta hada su ba? Ya ce da za a mallaka min da rana a gefe na na dama, sai inda na ga dama za ta haska. A kawo wata a sa a gefen hagu, sai inda na ga dama za ta bullo. Ba na mallaki duniya kan dare da rana ba? Ya ce to wannan al'amari ba zan iya barinsa ba wanda na fara nan, har sai ran da Allah ya sa abin ya buwayi duniya duka, ko kuma sai in na mutu ba na. To wannan gaban tana cikin daga abin da zai yanke tsakani. Cewa tun da ba za ku yadda da abin da nake yi ba, ni ma ba zan yadda da abin da kuke yi ba, to lakum dinukum, addinin ku da kuka zaɓa wa kanku na kafirci da bautan gumaka, cin haramun, menene duka, zinace-zinace, luwaɗi, tsafi, lakum, ku riƙe, ba ruwana, ba ni babu shi. Ku ci gaba, ni ma kuma waliya din, addini na shi nake tsarewa, kuma ba zan bar shi ba, shine al-Islam alladhi jaa min indillahi tabaraka wa ta'ala, wanda addinin Islam nan da na riƙe daga Allah ya taho, ba wai don raɗin kaina ba. Sannan kuma ma arsalallahu rasulan, Allah bai taɓa aiko annabi ba, min ladun Nuhin, tun daga annabi Nuhu, ila akhiril mursalin, har ƙarshen manzanni, wa huwa rasulu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine annabi sallallahu alaihi wasallam da aka aike shi ƙarshen annabawa, illa bi hadhihi din, sai da wannan addini ya zo da shi, shine musulunci kawai. Da haka babu ni babu abin da ba musulunci ba. Wannan haka ya kamata duk musulmi ya sani, duk abin da ba musulunci ba babu shi babu kai, kuma babu kai babu shi. Amma yanzu kam ai duk da ɗimuwar da ake fama da ita na yaudaran ƙasashe wadda ba musulmai ba da suke yaudaran al'umma, alhamdulillah, idon wasu ya fara buɗewa, an fara ganewa. Dama inda kake tsammani za a ma amfani da wani abu, a'a, imaninka ne kawai ake so a yi amfani da shi. In an sace shi, shikenan an gama da kai. Allah ya tsare mu ya shiryar da mu. Wa hadhihi almaslaha, wannan ita ce maslaha a addini. La muharabati li idkhali almar'i aw ash-shakhsi aw al-umma fi din, babu fada da juna don a shigar da mutum musulunci ko wasu al'umma ko wani yanki, a'a. Innama da'awa, abin da aka sani kira ne kawai. Faman ajaba, wanda ya amsa kira shikenan, wa man aba, wanda ya ƙi haka nan, an gama. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a fal
وقل الحق من ربكم.
Na'am.
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
Inna a'tadna.
إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها.
Na'am.
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه.
Bi'sa sharab.
بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Na'am. Muran nan ya sake ka alarama ba dalili. To ina dalilin muran nan? Ko ba haka ba? Kai shagon magani ne fa tare da shi. Ko ba haka ba ne? Amma dai ruwan sanyi. Ku fita sabgar ruwan sanyi nan, banda ciwo ba abun da yake cikinsa. Matsala ne. To ruwan sanyi abun alkhairi ne ka ɗauka? Ciwo ne kawai.
Kaga ruwan sanyi, kaga AC na gida da na mota, duk kar ka ɗauka zai fama alkhairi. Duk ciwo ne kawai. Za ka je ka zama yadda ka san rogo, doya irin na busan nan, haka za ka zama. Kai ka fita inda aka san ka, ba za ka iso can ba, sai ka rinka ruɓa ana tattaɓa ka haka nan, ka riga duk ka ruɓe. Rana ta daki jikinka, ka yi motsi, ka sha ruwa mai ɗumi-ɗumi haka, shi kenan. Amma wannan leda-ledan da ake sawa abu, duk ba chemicals ne ma a ciki ba? Pure ma chemicals ne, shine ƙaramin zangon ma, balle shauran kwalaben nan da kuke gani, guba ne kawai. Duk wanda ya juri shan su zai je ya ba da labari. To alaramma, me ka ce? Ka warware, saki ayan mu ji.
وقل الحق من ربكم.
Na'am.
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
Na'am.
إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها.
وإن يستغيثوا.
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه.
بئس الشراب.
بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku masu imani, addinin musulunci babu maganan fada, ba ce ka ɗauki igiya ka jawo mutum ba, ba ruwanka, ba maganan ka sa shi a gaba kana ingiza shi kana tura shi, ba sa ka ba. Faɗi gaskiya ita kanta ka ƙyale kawai, wanda ya gamsu an gama, wanda bai gamsu ba ku rabu lami lafiya. Amma kuskura ya tafi da haka ɗimauce, ya je zai ba wa aya zaki. Iyaka kawai shine Allah ka shiryar da mu. To wannan sura ka ji abin da ta yi bayani a kai, barranta tsakanin mai addinin musulunci da wanda bai yi. Kar ka kuskura ka ruɓe ka biye masa, ka yi ƙoƙari ka jawo shi ya rayu, shine amfaninka. In kuma ba za ka iya jawo shi ya rayu ba, to ka raba hulɗa tsakaninka da shi don kada ya ruɓar da kai. Allah ka ba mu ikon ganewa. Na'am, to sai mu koma mu ga surar daga farko, sai a dubi kashin kawai yanzu kenan. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
قل يا أيها الكافرون.
Ka ce musu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ya ku masu kafirci.
لا أعبد ما تعبدون.
Ku sani ni a yanzu a halin da nake ciki ba zan bautawa abin nan da kuke bautawa ba.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Sannan kuma karan kanku kar ku ɗauka abin da sauƙi, in a haka kuke ba za ku bautawa abin da nake bautawa a yanzu ba, ba mu san gaba ba abin da Allah zai yi. Wala ana.
ولا أنا عابد ما عبدتم.
Sannan kuma ni kam a abin da na sani a ni ƙashin kaina, ba yanzu ba, nan gaba ma har abada ba zan bautawa abin nan da kuke bautawa ba, don ba zan bar bautan Allah in koma bautan wani ba har abada wannan. Sannan kuma wala antum.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Sannan ku ɗin karan kanku in a haka kuka doge, wanda duk Allah bai arzuta shi da imani ba, gaba ma har ya mutu ba zai yadda ya bautawa abin da nake bautawa ba. Kamar yadda ni kam in Allah ya so har abada ba zan bautawa abin da kuke bautawa ba, kuma cikin ku waɗanda duk aka yi su don bala'i, su ma ba za su taɓa bautawa abin da nake bautawa ba har su mutu. Amma wanda Allah ya tsamo su, ya taimake su, ya tarfawa garin su nono, cikin ku za su musulunta nan gaba su bautawa abin da nake bautawa. Amma in wanda bai da rabo ne, ba zai yi wannan bautar ba. Don haka bari mu tsayar da ku, mu tsaya mu ainihin ajiye maraba. Lakum dinukum.
لكم دينكم ولي دين.
Da haka ku ci gaba da riƙe shirkar ku, kafirci, tsafi, waye waye, ku ci gaba da yi. Ni kuma waliya din, ni ma ina da addini na na musulunci, zan riƙe in ci gaba da yi. Daga nan mun raba, wanda Allah ya arzuta shi da imani daga baya zai zo yayi. Ka dubi abin da Ikrima yake faɗi, yake cewa kai, Mu muna cikin wayanda Allah ya riba, wato ya tarfa mu garin su nono. An zo za a yi fathu Makka, muka zare takobi don rashin hankali, muka tare manzo sallallahu alaihi wasallam, za mu yi yaƙi. Da mun mutu kafurai kawai mun halaka. Allah da rahama sai ya taimake mu, annabi ya hana, aka zo muka shiga. Yanzu mun musulunta, da mu ake yaƙi a cikin ainihin wato sahu na musulmi. Ai muna yi wa Allah godiya. Da ga irin su duk Allah ya taimake su daga baya, su sun samu daman bautawa Allah. Shauran Abu Jahal, Abu Lahab, shauran manya-manyan kafirai, su kuma haka suka mutu har abada ba su bautawa Allah ba. Allah ka tsare mu. Na'am, qul ya ayyuhal kafirun.
قل يا أيها الكافرون.
Allah ya ce, ya Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam, ka gaya musu, ya ku masu kafirci. Mun sani me yasa ai sun kira shi zuwa an ce yayi sassauci su bauta wa allolinsu, sannan su dawo su haɗu su bauta wa Allahnsa. Allah ya ce a'a, ka ce musu, ya ku masu kafirci, ni kam lame.
لا أعبد ما تعبدون.
A yanzu hakan nan ba zan bauta wa abin nan da kuke bautawa ba, wani Allah ba ni babu shi, ya ku masu kafirci ku sani. Wala antum.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Kuma a yanzu nan ba za ku bauta wa abin da nake bautawa ba, amma ba mu san gaba ba, amma a yanzu kan kuma ba za ku yi ba. Sannan wala ana abidu.
ولا أنا عابد ما عبدتم.
Sannan har yanzu kar ku manta, ni ina sanar da ku, ba yanzu kaɗai ba, nan gaba har in mutu ba zan bautawa abin nan da kuke bautawa ba. Kar ku yi tsammani akwai radda zan yi sassauci, wannan kam har abada ni a gefe na mun gama. Wala antum.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Sannan kuma dai har yanzu wanda Allah bai arzuta da imani cikin ku ba, kuma har abada nan gaban ma ba za ku bauta wa Allah ba, sai ɗan kaɗan wanda Allah zai shiryar da su. Allah ka tsare mu da kafirci. Don haka me ya kamata a yi? Lakum.
لكم دينكم ولي دين.
Don haka wannan muhawara tsakanin mu mu yanke ta, ku ci gaba da riƙe addinin ku, ni ina da addini na na musulunci, da wanda suka bi ni za mu ci gaba da yin sa mu ma, da haka mu zauna a haka. To, amma yanzu malamai suka ce wannan aya an nuskance ta da ayatul qital. A yanzu in sun ce ba za su bauta wa Allah ba, ba ce ya tilasta su su musulunta ba, sai suka ce a'a, kuma masu bautan ba ku isa ku bauta wa Allah muna nan ba, sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Allah ya ce to ku sassare wuyayyakin su, ku yaƙi, a yi yaƙi kawai, duk kafiri a yanke masa wuya. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana wannan sosai a ayoyi na yaƙi. Allah yake cewa to idan har mutane suka zo suka ƙi zamewa a ƙarƙashin igiya ta musulunci, cewa eh to yanzu su sun yadda suna kafircin su, amma sun yadda da ƙa'ida za su ba da jizya, shikenan ba mai yaƙan su, sai a zauna lafiya, suna kafircin su suna ba da jizya. Amma in sun ƙi suka ce kuma ba za ku yi addinin ba, a'a, qatilul mushrikina kafa kama yuqatiluna.
وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة.
Ka gani.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah ya ce idan suka ki sun ce kuma ba za su bar ku ku zauna lafiya ba, ku ɗauki takuba ku yaƙi duk wani mai kafirci. Kai, akwai ma inda Allah ya ce in kun kama yaƙi kar ku bari, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna din.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة في الأرض ويكون الدين كله.
Ba la na'am, ka saki ardu kai kari wa qatiluhum hatta
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله.
Shikenan, ku yi yaƙi, ku ci gaba da yaƙan su, kar ku gaji har sai an bar bautawa kowa sai Allah kaɗai. Amma in akwai zaman lafiya, an yadda kowa ya bautawa abin da zai bautawa. Irin ƙasanmu, ita ƙasa ce ta me ruɓa-ruɓa, duk kowa ya zauna.
Sai a ce maka dai mu dai abun da muke ƙi banda tashin hankali. Ayya, bawan Allah. To ka ce min in bautawa abin da na ga dama duka, ka ce kuma ba ka so tashin hankali. Ai daga nan ka sayi tashin hankalin ka biya da kuɗinka. Ai inda baka tattara mu a ƙarƙashin yadda Allah da ya halicce mu ya ce ba, to ai daga nan fitina ta same mu. Da haka wannan shine ƙa'ida. Allah kuma ya sauwaƙa ya shiryar da mu. Mun maimaita sau nawa? Sau ɗaya, sau biyu? To shauran ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
قل يا أيها الكافرون.
Ya Rasulallah, ka gaya wa wayannan Qurayshawa cewa ya ku masu kafirci.
لا أعبد ما تعبدون.
A yanzu ba zan bautawa abin nan da kuke bautawa wani Allah ba.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Sannan kuma a halin da kuke ciki a yanzu nan ba za ku iya bautawa wanda nake bautawa ba.
ولا أنا عابد ما عبدتم.
Sannan nan gaba ma kar ku ɗauka zan sassauto, har abada ba zan bautawa abin nan da kuke bautawa ba, don ba zan taɓa barin bautan Allah ba. Wala antum.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Sannan kuma a halin da kuke ciki, in dai ba Allah ne ya taimaki wasu ba, ba za ku sake a duniyanku ku samu daman ku bauta ba abin nan da nake bautawa ba. Wasu ku duk haka za su mutu kafirai, amma sai wanda Allah ya shiryar. Don haka lakum dinukum.
لكم دينكم ولي دين.
Da haka ku je ku ci gaba, na bayyana muku gaskiya kun ƙi ta, to ku je ku riƙe ƙaryar. Ni kuma addini na na musulunci ya tabbata gare ni, zan yi ta fama da sahabbaina. Sau uku yayi, ya isa. Wanda yake da wani abu ya tambaya, ya tambaya. In babu, rufewa za mu yi mu tashi. Yawa.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
To Allah ya saka. Alaramma ya nuna mana muryansa, wato murarsa ta yi sauƙi. Addu'o'in ku sun karɓu. To alhamdulillah. Na'am. Addinin ku na gare ku, nawa ma na gare ni. Ba zan bar shi ba kuma tunda ba za ku bar naku. Ko ka ce ina da addini na, kuna da addini. Kun raba. Yawa. To alhamdulillah. Wannan zauruka muna roƙon Allah ya ƙara musu albarka. A liman da na'ibi da na'ibin na'ibi da ladan da na'ibin ladan da masu halartan sallolin da darussan, muna roƙon Allah duka ya gafarta mana zunubanmu. Kuma yana da kyau haka muna ƙara wato bayyana muku ku ƙara dauriya yadda kuka ɗauko ɗin, in Allah yadda haƙanmu za ta cimma ruwa insha Allahu. Abin da ake buƙata juriya, dauriya, hangen nesa. Kuma alhamdulillah duk dai muna ganin insha Allahu mun yi muwafaka, kuna da shi gwargwadon iyawa. Duk da ɗan adam tara ne, amma kuma fa taran wani taran tara ne sosai, wani kuma taran in kargiza bakwai ma zai dawo, ko ba haka ba ne? Da haka Allah ya taimake mu gaba ɗaya, ya sanya mana agajinsa a harakokinmu. Kuma ku ɗalibai, a matsayin mu dukkan mu ɗalibai ne, Idan kana ganin an zo darasi an faɗi baka samu ƙaruwa ba, saboda dama ka san abun, kar ka damu. Wannan ɗin zaman kawai ƙaruwa ne, domin mala'iku za su rinƙa rubuta ka cikin waɗanda Allah ke yadda da al'amarinsu. Yanzu kai da ka zo nan kana hira bayan isha, za ka yi daidai da wanda ya je ɗauki 200nsa ya bayar zai shiga gidan kallo na fim? Ɗaya kuke? Ai ba ɗaya ba ne. Kai ko wanda ya kwanta suna taɗi suna dariya, ba ku zama ɗaya ba, balle wanda ya tafi irin wayancan wajaje. Kuma kar ka ɗauka wai dabaran ka ne yake kawo ka, ikon Allah ne. In Allah bai yadda ba, ba zai taɓa baka daman ka zo ba. Shi yasa wasu ma masu kuɗi muna jinjina musu, suna da ƙoƙari sosai, suna da kuɗi. Ka san mai kuɗi da wuya fa a same shi a irin wayannan cikin gayyan talakawa, abubuwa je kana yi, kana yi, kana, sai in Allah ya taimake ka. To kai ma in Allah ya taimake ka da jari ka, amma kana cikin wannan ɗin, wallahi ka ƙara gode wa Allah. Allah ne ya so ka da wannan. Wani inda duk ake karatun addini baya wurin. Juma'a ma in ya zo a makare zai zo, an yi sallah ya tafi. Ya ji sifika sai dai in ta ɗauro kawai. Da haka muna roƙon Allah ya ƙara dawo mana da wannan ni'ima ɗin. Allah kuma ya ƙara mana albarka duka. Kuma dukkan mu taimakon juna muke yi. Domin da yawa za ka zo ka zauna ka yi karatun misali. Wani wanda ya zo in ka samu tuntuɓe kaɗan, in ba ka yattara ba, sai wanda ya zo ya ji ɗin ya fi ka lada mai yawa. Sai dai in kana haɗawa da istighfari kuma ba da ganganci ba. To Allah sai ya taimake mu gaba ɗaya ya tsiratar da mu. Allah ka tsiratar da mu. Allah ya ƙara wa ainihin garin albarka gaba ɗayansa. Allah ya taimaka mana, ya sanya mana alkhairansa kudu da arewa, gabas da yamma. Matsalolinmu Allah ya sauwaƙa mana su. Cututtuka da suka addabi al'umma Allah ka yaye mana kowa. Allah kai ka fi mu sanin menene ke damuwarsa. Allah ka yaye mana damuwoyinmu. Iyayenmu ya Allah ka gafarta musu. Ga nan kamar yadda kuka sani, wato iyaye ga wanda shi yayi wa'annan zauruka, gashi nan yana kwance ga kabarinsa nan da shawarar wasu ƴan uwansa ko ƴaƴansa ko wasu duka. Inda duk ka taɓa iyaye zaka same su suna kwance a ƙarƙashin ƙasa. Allah ka haske kaburburansu. Allah ka yafe musu. Allah ya sa mu ma mu yi wa iyayenmu abin kirki wanda suna cikin kabarin nan suna riskan alkhairi da moriya irin na rayuwarmu. Allah kuma ya arzuta mu, mu ma idan muna kwance a kaburburan, zurriyoyin da muke bari Allah ya sa albarkacinsu su riskar mana da abubuwan alkhairi a cikin kaburburanmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.